Dalilai biyu ne ya sa ba na gasa. Fitaccen furodusa a masana'antar Kannywood Abubakar Bashir Mai Shadda, wadda aka yi mai lakabi da King of Kannywood Box Office, yana ɗaya daga cikin fitattun masu shirya fina-finai a masana'antar Kannywood. Mashirin fina-finai ya bayyana baya shiga gasa domin ya tabbata ba za a taɓa samun abin da ya kasance nashi ba, hakan nan ma kuma ba zai samu abin da ya kasance na wasu ba. Furodusan ya bayyana hakan ne yayin da ya wallafa hotonsa a shafinsa na Instagram inda yake cewa, "Two reasons why I don't compete. 1. You cannot have what is mine. 2. I don't want what is yours. Alhamdulillah, forever grateful Allah." Ma'ana dalilai biyu yasa bana gasa. Na ɗaya, ba za ku samu abin da ya kasance nawa ba. Bana son abin da ya kasance naku. Alhamdulillahi, Allah mai girma har abada. Ko shin menene furodusan yake nufi da haka? Abdul Amart da Bashir Mai Shadda sun yaba da halin Aisha Tsamiya. A cikin masana'antar Kannywood, Abdul Amart da Bashir Mai Shadda duk fitattun masu shirya fina-finai ne inda suna ɗaya daga cikin manyan producers a Kannywood. Aisha Aliyu Tsamiya, wacce aka fi sani da Aisha Tsamiya, fitacciya ce a masana'antar Kannywood, tana shirya fina-finai kuma jaruma. A masana'antar Kannywood rayuwarta ya bambanta da sauran jarumai matan Kannywood, inda tana fitan irin na Bahaushiya da addinin Musulunci. Sai dai furodusoshin guda biyu sun yaba da halinta, inda a cewarsu tana da riƙon amana. A wannan shekara dai ba a sake ganin sabon fim ɗinta ba, ko da yake an fiye amfani da sabbin jarumai yanzu, kuma ganin yadda halin da masana'antar Kannywood ta shiga. Abubakar Bashir Mai Shadda ya wallafa hotonta ne a shafinsa na Instagram inda yake cewa, "Masha Allah Bosti Aisha Tsamiya." Inda Abdul Amart Mai Kwashewa ya ce, "'Yar amana." Bashir Mai Shadda ya tabbatar da haka inda ya ce, "Confirm 100%." Hoton Nabaraska da iyalansa ya janyo wa matan Kannywood magana. A dai masana'antar Kannywood jarumai maza suka fi yawan wallafa hotunansu tare da iyalansu a shafukansu na sada zumunta, inda masoyansu da ma duniyar social media su gani. Yayin da jarumin barkwanci Mustapha Nabaraska ya wallafa hotonsa tare da iyalansa a shafinsa na Instagram, inda hoton ya samu sharing da dama. Masoyansa da dama suka tofa albarkacin bakinsu kan hoton, inda ya janyo wa matan Kannywood maganan ko shin me yasa ba sa wallafa hoton iyalansu? Jamilu cewa yayi, to me yasa matan Kannywood su ba sa nuna nasu iyalan? Kullum sai jarumai maza zaka ga ake nunawa? Muhammad cewa yayi, haha ai su industry suke so fa. Sanannen abu ne jarumai matan Kannywood idan suka yi aure ba su sake yin fim, wasu ma barin social media suke yi. Saboda haka ba zarafin su tura hotunan iyalansu a shafukan sada zumunta. Ku danna Fati Washa da Rahama Sadau ya janyo aka kira su maɗigo da luwaɗi. Rahama Sadau da Fati Washa fitattun jarumai ne a masana'antar Kannywood. Suna daga cikin fitattu a masana'antar wadda yadda suke gudanar da rayuwarsu yana janyo cece-kuce daga wurin masoyansu da ma abokan sana'arsu. Hoton da ya janyo musu wannan magana shine yadda Rahama Sadau ta sumbace Fati Washa. Sun ɗauka hoton ne yayin da Rahama Sadau na yin bikin buɗe gidan abinci mai suna Sadau Home a watannin baya. Har ma shigarta Rahama Sadau ta yi ya janyo cece-kuce daga wurin masoyanta da ma abokan sana'arta. Mutane sun tuno da hoton ne yayin da Kannywood Celebrity suka wallafa a shafinsu na Instagram, inda mutane da dama suka yi comment, inda wasu suka yaba, wasu kuma suka bi su da bakar magana, wasu kuma suka yi musu fatan shirya. Suleiman cewa ya yi "Up my queen lovely Rahama Sadau." Awal Commando cewa Allah ya shirya mu da zuriya baki ɗaya, amma ba su wa. Safiya Balarabe cewa ta yi Allah ya shirya mu ya raba mu da ruɗin zuciya. Mudassir Mai Gari cewa ya yi "Wish you long life and prosperity more ahead." Ishaku Yaya cewa ya yi Faɗi Ludu with Rahama Maɗigo. Mur Abdulkadir cewa ya yi idan da rai akwai mutuwa, kuma daɗin gobe saurin zuwa. Allah ya shiryar da mu. Exbo cewa ya yi kaga masu faɗakarwa da gyara tarbiyya. Amsar 'yan Kannywood yayin da ana cewa Allah ya ji kan malaman ƙwarai wadda suka rasu. Fitattun malaman addinin Musulunci Sheikh Albani da Sheikh Ja'far malamai ne wadda aka san su da koyarwa irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda wasu ana zargin su suna fake da addini domin neman duniyarsu.
Irin ka ji tsoron wani na iya talautar da ni, wani na iya ɗora mun cuta a jika, wani na iya yi mun kaza cikin abin da ba mai iko a kansa sai Allah. To wannan tsoron shine zai zama shirka. Ba a jin tsoron kowa a irin wannan sai Allah ta'ala shi kadai. Dan ba mai ba da arziki sai Allah, ba mai talautarwa sai Allah, ba mai ba da mulki sai Allah, ba mai kwacewa sai Allah. Kowa ne ya ce ka bata masa rai dan haka ka gani harkar kasuwancin ka ta lalace, ƙarya yake, ka ce ba abin da zan gani sai alkhairi.
Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tun da yake bai taɓa yin azumi 30 ba. Dukkan musulmi ya ji wannan. Annabi bai taɓa yin azumi 30 ba, amma ya taɓa ɗaukar na 30 kamar yadda wata riwaya ta zo sahihiya a cikin Sunan Abi Dawuda da kuma ainihin Sunan Tirmidhi. Har ya ɗauka rana tsaka sai wasu jama'a suka taho daga ƙauyensu suka ce su kam sun ga wata a daren jiya, don haka sun waye.
Yayin da Kannywood Celebrity suka wallafa hoton Sheikh Albani da Sheikh Ja'far inda suke cewa Allah ya ji kanku da rahama ya sa aljanna ce makomarku, amin ya Allah. Inda Bashir Mai Shadda cewa yayi Allahumma amin. Saratu Gidado cewa ta yi amin. Aisha Humaira cewa ta yi Allah ya sada fiskokinmu a aljanna. Kalaman Adam A. Zango bayan kwalliyar sallar Juma'a. Kusan kowane ranar Juma'a jaruman Kannywood suna wallafa hotunan sallar Juma'a a shafukansu na sada zumunta, inda suna nuna wa masoyansu yadda suke kwalliyar ranar Juma'a. A ranar Juma'a ne 19 ga watan 6 na 2020 Adam A. Zango ya wallafa hotonsa a shafinsa na Instagram, Inda za a iya ce kwalliyar Juma'a ya yi domin ranar Juma'a ya wallafa hoton, inda yana cewa: "Humility is a treasure. It makes us honest and remove a self-deception and falsehood. May Almighty Allah fill your heart with humility and pure your words and deeds. May Allah rank you and your family and entire Muslim Ummah among His chosen servants who enjoy His protection and guidance for the rest of his life and beyond. Amin. Juma'at Karim." Ma'ana, tawali'u dukiya ce, yana sa mu zama masu gaskiya, yana kawar da yaudarar kai da kau da kai. Allah ya cika zuciyarka da tawali'u da tsafta, kalamarka da ayyukanka. Allah ya kara ɗaukaka kai da iyalanka da dukkan al'umman musulmai a cikin zaɓaɓɓun bawan nasa waɗanda suka ji daɗin kariyarsa da shiryuwarsa a dukkan rayuwa. Amin. Juma'at Karim. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood.